Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su. Maryam Yahaya tana ɗaya daga cikin fitattun jaruman mata a masana'antar Kannywood, kuma ita ma ɗin dai tana ɗaya daga cikin waɗanda munafuncin wato Kannywood ya yi tasiri a kanta. Idan dai mai kallo da kuma mai sauraro bai manta ba, Maryam Yahaya ta samu ɗaukaka sosai tun daga shigowarta masana'antar Kannywood a shekaru aru-aru da suka gabata. Maryam Yahaya ta shigo tun tana 'yar ficikar ƙanƙanuwar yarinya, wanda kuma daga bisani ta zo ta samu tagomashi, inda ta gyagije ta yi dumur-dumur ta yi ɓulɓul a cikin masana'antar. Daga bisani dai Maryam Yahaya ta samu ɗaukakar da wasu wanda suka daɗe a cikin masana'antar ma ba su same shi ba. Ƙaramin misali da za mu iya bugawa, Maryam Yahaya ta taɓa riƙe kambun wadda ta fi kowa followers a kafar sada zumunta ta Instagram. Idan kuwa za a buga misali da wannan, za mu ga cewa akwai wasu jaruman masana'antar Kannywood ɗin da suka kasance sun daɗe tun kafin zuwanta, kuma suna da followers sosai maza da mata, kamar irin su Ali Nuhu, Adam A. Zango, Fati Washa, Nafisa Abdullahi, Rahama Sadau, Hadiza Gabon da dai makamantansu suna nan wanda ba za a iya lissafa yawansu ba. Amma dukkaninsu sun riga Maryam Yahaya zuwa masana'antar Kannywood, sai dai kuma da zuwanta sai gashi ta samu mabiya da kuma masoya wanda su wannan mutanen gabaki ɗaya ba su samu ba. Wannan dai jaruma har sai da aka samu wata shekarar da ta kasance ita ce wadda aka fi ambaton sunanta a kafar sada zumunta, misali a Google Search an fi neman sunan Maryam Yahaya fiye da dukkan wani jarumi da yake a masana'antar Kannywood. Wannan ɗaukakar da Maryam Yahaya ta samu ta sosawa mutane da dama zuciya a cikin masana'antar. Wasu wanda ba su son su ga cewa an fi su, sun ga cewa Maryam Yahaya ta zo ta fi su, hakan kuma ya sosa musu zukata sosai. Wasu kuma wanda suke ganin cewa su suka ɗauko Maryam Yahaya suka kawo ta masana'antar, suka koya mata komai da komai, gashi kuma yanzu ta zo ta fi su ɗaukaka. Wannan abun su ma ya sosa musu rai sosai. A sakamakon haka ne aka samu wasu wanda ba a san ko su waye ba suka yi wa Maryam Yahaya asiri, wanda kuma asirin ya yi matuƙar tasiri a kanta. A shekaru 2 zuwa 3 da suka gabata ne dai Maryam Yahaya ta yi fama da rashin lafiya, inda ta tsotse, ta rame, ta jeme, ta ƙeme, ta ƙanjame, ta kasance tamkar idan ka hure ta ba za ta iya tashi ba. To Maryam Yahaya dai ta yi fama da wannan rashin lafiya, inda ita a bakinta a yayin da ake yin hira da ita ta so ta ɓoye gaskiya, inda ta bayyana cewa wai typhoid ne yake damunta. To sai dai kuma daga bisani an samu wasu daga cikin makusantan Maryam Yahaya ɗin suka kasa daurewa, suka fito suka faɗa wa duniya abin da ke faruwa, inda suka bayyana cewa Maryam Yahaya sun je an neman mata magani, kuma likitoci su ne suka fara bayyana cewa wannan ciwon na Maryam Yahaya ba ciwon asibiti ba ne ba, domin an yi an yi an yi mata maganin duk da ake tunanin a yi mata domin ta warke, amma abin ya ci tura. Daga bisani likitocin suka bayyana cewa a je a nemi taimakon malamai da masana harkar magunguna na iska da sauransu, domin wannan shi ne abin da ake tunanin zai kawo ƙarshen rashin lafiyar nata. Haka kuma aka yi, mutane da dama sun ga yadda aka tafi da Maryam Yahaya aka nema mata magunguna, wanda kuma daga bisani sai gashi Allah ya sa ta samu sauƙi. Kamar yadda wasu malamai da suka duba Maryam Yahaya suka bayyana a wancan lokaci, sun bayyana cewa wasu ne abokan sana'arta, abokan aikinta suka yi mata aiki, suka yi mata asiri domin su ga cewa sun durƙusar da ɗaukakarta kuma sun ga ƙarshen rayuwarta. Zargin ya fi karkata ga wani wanda ya kasance mawaƙi, wanda aka ce shi ne ya yi mata wannan siddabarun ya kuma yi mata sihiri domin ya naƙasa rayuwarta. An ce mawaƙin dai sun yi bidiyoyin waƙoƙi da ita tare sosai da sosai. Wasu har sun fara zargin su akan wani wanda ya kasance mafi yawancin bidiyoyin Maryam Yahaya na farko-farko da shi ta yi. Amma kuma har yanzu ba a bayyana cewa eh, wane shi ne ya mata ba. Sai dai kuma wannan ɗan abubuwan da aka ci gaba da zargi sun kasance su ne gaskiyar lamari. Akwai wanda suka yi mata aiki a cikin masana'antar Kannywood ɗin wanda suka so su ga sun dakusar da ɗaukakarta, sun ga bayanta, sun kwantar da ita. Sai dai kuma da taimakon Ubangiji sai ga shi Maryam Yahaya ta samu lafiya bayan ta yi doguwar jinyar da ta tsotse dukkan jikinta. Tun daga dai lokacin da aka fara ganin hotunan Maryam Yahaya, kamar yadda muke gani a cikin wannan hoto, za mu ga cewa Maryam Yahaya ta rame, Ta yi zuru-zuru. Duk wanda ya ganta ya yi mata kallo ɗaya ya san cewa ta fita daga hayyacinta, ta kuma ji jiki ta bugu. Wannan yana ɗaya daga cikin wasu abubuwa da suka kasance ƙalubale a cikin masana'antar Kannywood ɗin. Masana'antar Kannywood dai ta kasance a yanzu idan kana so ka shige ta ka samu ɗaukaka, dole-dole sai ka shiga da shiri. Da farko dai idan ka shiga akwai ƙalubale kala-kala da za ka fuskanta da wasu da za su ga cewa ba za su so su bari ka samu ɗaukaka ba. Domin ana samun matsaloli, manya-manyan jagorori a masana'antar Kannywood ɗin suna bayyana cewa za ka ɗauko jarumi ka sa shi a matsayin ba wanda ya san shi a duniya kuma ya kasance maras ɗaukaka. Ka ɗauko shi ka sa shi a fina-finanka, ka haska shi ya samu ɗaukaka, daga baya kuma ya zo yana yi maka shan ƙanshi idan kana neman ya yi maka aiki. Ya riƙa yi maka wulaƙanci, sai an je an fara a shooting a location kawai ya ce ba zai iya ba, kawai ya ƙi zuwa. Bayan an shirya komai da komai kawai ya ƙi zuwa wurinka domin ba don komai ba sai don yana ganin cewa shi ma yanzu ya zama wani abu. Wannan lamari yana ci wa mafi yawancin jagororin masana'antar Kannywood tuwo a ƙwarya, wanda yana ɗaya daga cikin abin da Maryam Fati Abubakar ma ta fuskanta.